Ya sunnanta mana zuwa ta'aziyya daban, zaman makoki daban. Ta'aziyya shine wanda annabi ya ci. Inda zaman makoki addini ne, to annabi sai ya yi shi. Ashe an mun mutu da yawa a zamanin annabi, kuma annabi ya je ta'aziyya, amma ba inda annabi ya share waje aka shimfiɗa mai tabarma ko aka kafa mai kanofi ya zauna yana ansan gaisuwa. Lokacin yana raye, sabai da dama sun rasu, bai masa haka ba. Ni na san waɗanda suka rage a duniyan nan ba wanda ya kai darajar Usman ɗan Maz'un, domin nono ɗaya suka sha da annabi. Annabi ce ɗan uwan shi ne. Ai kun tuna hadisin shi da aka binne shi a Bakai'a, annabi ya sa aka ɗauko mai dutse, har ma wanda ya je ɗauko dutsen ya gaza ɗaukowa, annabi ya je da kan shi ɗauko, ya zo ya kafa a matsayin alama, ya ce domin in riƙa gane kabarin 'yan uwana in binne su a wajen. Amma duk da haka manzan Allah bai zama makoki ba. Ni na san ba wata mace da za ta mutu a duniyan nan kowace ce ta kai darajar Khadija. Khadija ta rasu, annabi bai zama makoki ba. Ga su Mus'ab ɗan Umair wanda ayoyi suka sauka a kansu. Ga su Abdullahi ɗan Haram wanda sai da Allah ya magana da shi bayan mutuwan shi. Ga kuma Amr ɗan Jamuh, ga Sa'ad ɗan Ubada, Sa'ad ɗan Mu'az wanda da ya mutu sai da al'arshin Allah ya rawa. Ga Ja'far da ya rasu. Mun gano wannan da kyau ko? Ja'far Tayyar wanda annabi ya ce an mai fika-fika yana tashi a gidan aljanna. To waɗannan sun kwanta dama, annabi bai zama makoki ga ko ɗaya daga cikinsu ba. To wannan zaman makokin da kuke, ina kuka samo shi? Amma akwai gaban da na ajiye mashi ai. Ko bayan rasuwan annabi, mai yiwa wani ya ce to ai annabi ya manta ne, ai abu ne mai kyau, kash, annabi ya manta bai yi ba. To yanzu sai a haɗa mantuwa, Allah ya manta, a'udhu billahi, azan Allah ya manta, a'udhu billahi, khulafa'ur rashidun duk sabai su manta, zama makoki abu ne mai kyau, ba su yi ba. Ku ne 'yan ƙarshen duniya za ku tunu zama makokin nan ba shi cikin Qur'ani. Kuma ayoyin Alkur'ani sun zo sun bayyana mana hatta yadda ake mutuwa ba, yadda ake ɗaukar rai, haka hadisan manzon Allah, haka malamai suka yi mana sharhi a fiqihu. Amma ba inda aka rawaito wannan zaman makokin. Kai, zaman makoki manya. Mun gano wannan da kyau ko? Zaman makoki maguzanci ne, ba musulunci ba ne, kuma kowa ke yi, kuma kowa ya mutu. Ina fatan mun fahimci wannan da kyau. Da Allah ku ji tsoron Allah ku bari. Shi yasa an kaje kai masa gaisuwa ka ƙara gaba kawai ka rabu da su.